Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Babu a sunnar manzon Allah ba magana hoto na hoto da shugabanni ko hadisai ne suna nan da yawa. Manzon Allah ya ba sahabbai labari ga abin da zai faruwa, yace za a samu shugabanni azzalimai, maƙetata, masu ci muku mutunci, masu karɓe dukiyarku, masu karɓar haƙƙinsu na akan ku, kuma su hana ku nasu, naku da kuke bin su, su hana ku, su ƙi. Eh, aka yi suka ce manzo Allah ba za mu yaƙi su, man ce kar ku yaƙe su. Addu alaihim haqqan was'al haqqakum, ku ba su haƙƙin su, ku roki Allah naku. Haka ne kenan. Zanga zanga aikin su waye? Na musulmi ne? Waye hana ta? Allah da manzon shi. Kuma 'yan Nijar, alhamdulillah, a matsayinmu na musulmi mun yi aiki da wannan. Jori ya kama mulki ana tabbas an san ba Jori ya ci zaɓen da aka yi ba, Jubba Bukar ya ci, saboda Jubba Bukarin Faransa ba ta yi da shi, Jori take yi da shi, ta tilasta aka karkata aka ce an ba Jubba Bukar, an ba Jorin. Nijar ba su yi zanga-zanga ba. Haka ne? To in ka ce ai wancan lokacin lokaci ne na jahiliya, to mutum lokacin da ake da ilimi. Kun ce gama mulkin shi an taba zanga-zanga? Ali Sebu. In ka ga wanda ya zanga-zanga, to ba wanda ya karatu karatun musulunci bane ko yarda da malaman musulunci, sai da ya karatu a wurin iblisai da shaidanu ya yarda da su. Zan ce 'yan siyasa ne da 'yan lakwal, ƙungiyar 'yan lakwal suka yi zanga-zangar Nijar. A ina ka suka samu kansu da a wurin demokuraɗiyya? A ina? A Faransa. Faransa ba can bane shaidanu suke karantarwa? Kaga ba annabi aka ba, Faransa aka yi. Da aka zo Mamman Usman ya hau mulki. Mamman Usman ya cikin mulki mutum haka ne. Ɗaya rana aka zo aka yi juyin mulki, wanda ka diba yawan da magaran mutumin da yake da mutum miliyan 4. Kuma Tanja ya zo, lokacin Tanja Mamadu da ya zo kar ƙasar nan har ƙuri'a ban magudin komi ba a gizo sai Mamman Usman. Tun da aka kawo Nijar, duk wanda kaga ya ci zaɓe sai da aka taimaka mishi ta hanyar ƙara 0-0. Kowaye, ban ware maka ba, kowaye bai taɓa cin zaɓe, iya soyayya ce. Tanja ne kaɗai taɓa cin zaɓe. Tanja da ya zo nan ya taimaki 'yan Nijar, ya musu ayyuka. Kuma da mutane suna shakka, yanzu da aka yi wannan abin ne suka ce Allah ya taimake mu, Allah jikan Baba Tanja. Wanda yake ce Allah jikan Baba Tanja, da ba wannan man fetur ɗin wannan, da sai man fetur litir ɗaya kai jika 5, kuma ko da jika 5 ka same shi ba. Za a iya zawwa ba mu talakawa ba ko gwamnati ba ta da man fetur dan an rihe ko ina. So ya kai katari muna da man fetur ɗinmu kuma a ƙasan muke tace shi, ko shi kaɗai aka sai da an rayu. Daga mutum ya ga wannan bala ya ce washi Allah jikan Baba Tanja. Da shi ko ya ki Tanja to zanga zanga. Shin duka ƙalƙashin me yasa ba a fito zanga zanga ba? Allah ya ce kar a yi, manzon Allah ya ce kar a yi. To yanzu da Faransa da ECOWAS da magoya ban su menene suke so 'yan Nijar su? Dan me aka sama 'yan Nijar takunkumi? Ca suka yi dan ku matsu, ba abinci, ba kuɗi, ban magani, ban lahiya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, har ku tashi ku yi bore abin nan da Allah ya ce kar ku yi, ku yi kayan ku. Ka gane abin da suke so? Talauci ya ishe ku. Wannan zanga-zanga da annabi ya hana ku ku yi, yanzu ku saɓawa annabin, ku saɓawa Allah, sai ku yi da'a da Faransa da demokuraɗiyya ta kuma ta zo da makami ta rushe ku. An gane? Duk wani wanda ka ga yana goyon bayan demokuraɗiyya yanzu menene burin shi? Ya za a kitsa hargitsi tsakankanin al'umma? Yanzu dan Allah, Allah ne ya jarrabe mu. Wani yana da mulki, Allah karɓe mulkin ya ba wani ba zato. Kuma daman Allah ya gaya mana, qulillahu, karanta wannan aya mana.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Tsayanan, tsayanan. Allah ya ce kul ka ga musu, Allahumma ya kai Allah, anta malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, wani bai mallaki mulki ba, kai ka mallake shi, kayan ka ne.
Baka tarayya da wani. Duk wanda ba Allah ba talaka ne. Tu'til mulka man tasha'u, kana ba da wani ƙwarya ƙwaryan mulki ga wanda ka ga dama. Sanda za ka ba shi, sanda ka ga dama, a adadin da ka ga dama, a datin da ka ga dama, a awar da ka ga dama, a mintunan da ka ga dama, a watan da ka ga dama, a shekarar da ka ga dama. Shi ma bai san ba a shekara ta kaza zai zama mai mulki. Shekarar in ta zo sai ya gan shi kawai an biyo da shi wani tsari ya zama. Wa tanzi'ul mulka.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Kuma kana ƙwace mulki, kaga ba karɓa ba ce, tanzi'u, fizge shi ne ake. Ya ce gobe zan yi kaza, jibi zan yi kaza, a ce yau za ka tsaya. Niza'i kenan ko? Kaman wannan bi'ati ce garka, to shi ma nan garkan ne, tanzi'ul mulka, za ƙwace mulkin ne ake. A ce zamna, kuma dole kai zamna. Allah ya wa ya karɓi mulkin nan? To Allah zai zo da kanshi ko wani bawan shi ne zai ɗora kan wani bawa? Yanzu idan ka ce wancan da ya samu baka yarda ba, wa ka ja da shi? To wannan da ya karɓa ka ce baka yarda ba, ka ja da shi? Ta da hatsaniyarka ka ce dole sai an yi kaza, biyayya ce ga Allah ko biyayya ce ga manzon Allah, ko saba Allah da manzon shi? Raba kai a samu hargitsi, ka zaman lahiya ne ko kawo hayaniya ne? To yanzu idan aka kashe ka dan wannan hayaniyar, ka je wurin Allah ya hana kai, kai kuma aka kashe ka yi, ya za ku yi? Shi Allah ce kar ka yi, annabi Muhammad ya ce kar ka yi, kuma he kai aka kashe ka, ka je wurin Allah, to me kaka? Ka ce wallahi demokuraɗiyya ne je kariya, kai yanzu ka iya buɗe baki ka ce ma Allah na je fafutukar kare demokuraɗiyya ne na mutu. Yau kan kari he baki mala'iku ba san inda suka yi da kai ba. Demokuraɗiyyar da iskanci ce, luwaɗi ke cikinta, da kafirci, da bauta ma wani ba Allah ba, da cutar mutane, da haɗa waɗa, da kayunwa, da ka gaba, da keta. Daman Allah ya tsine mata, ga ku da addinin ku mai tsafta, mai adalci, da dokoki a Ƙur'ani na adalci, na rayuwa, na inganci, na zaman lafiya, ba kai faɗa da su ba, shi da kake faɗa akan wani abin da ake bauta ma bature. Kuma ka tunkari wurin Allah. Me ya kai ka to? To kaga idan muka duba yanzu ya za mu gane wa wane mu musulmi ne, wane ƙarya yake, munafiki ne, sai da aka jarrabawa. Yau he ka fito ka ce a'a, in dai ba demokuraɗiyya ba za a yi, gara Nijar ta watsi da a fasa demokuraɗiyya. Mu ko muka ce a'a, daman an yi Nijar kafin demokuraɗiyya, isko Nijar ta yi, kuma Nijar za ta dawwama ko bayan demokuraɗiyya. Me yasa ba ku cewa a yi shari'ar musulunci? Eh? Ai ya kamata ku ce musulunci ko? Tunda ku musulmin ne. Ashe cewa dole he an koma demokuraɗiyya ƙara nisa ne da musulunci. Wannan yana nuna an jarraba, an yi walƙiya, an ganka a wancan gidan. Kun gane? Shi yasa muka ɗora ta akan daidai wannan gaɓe. Wala nabluwannakum hatta ya'lamul mujahidina minkum wa ya'lamus sabirin. Za mu jarrabe ku da umarni da hani har mu gane suwaye masu ƙoƙari, suwaye masu haƙuri wajen bin Allah da wanda suka gaza yin haƙuri, suwaye in an ba su umarni za su bi, ga umarnin Allah da manzon Allah, kuma suwaye in an ce kar a yi, in ya saba ma san zuciyarsu za su je su kansu. Yanzu kaga duk munafukan Allah sai suka koma suka ce su in ba demokuraɗiyya ba za a yi komi, sai dai a yi. To wani alama ce ta bakka bin Allah da manzon shi, kiyayya ce kake wa Allah zahiri da manzon shi, dan baka taba faɗa ba kan shari'a shi, akan addini shi, an saba mishi. Bal ma duk abin da ke cikin demokuraɗiyya na wajibi, to a musulunci kuma haramun ne. Duk abin da a musulunci wajibi ne a yi shi, a demokuraɗiyya kuma haramun ne. Mu a musulunci sallah wajibi ce, tauhidi wajibi ne. To a demokuraɗiyya kuma sallah ba wajibi ba ce, ba a ma sanyanta, ba ta kuma tauhidin nan ma ba ta ma mutane lokaci yake. Mu a musulunci luwaɗi haramun ne, a demokuraɗiyya kuma yana daga cikin cikar demokuraɗiyya, tsantsar demokuraɗiyya ta yi na so a more ta, ya ana luwaɗi. Kana da ‘yanci, da haka cin takashi yana cikin aikin demokuraɗiyya. Amma na cikin abin da za a kashe mai shi in an kama shi da wanda aka ma luwaɗin. Su kuma suna daga cikin wanda in ma kace haramun ne za a kama ka. Ba a magana dan ana luwaɗi ko maɗigo. Tsakaninku da Allah sun yi tahi, sun yi hannun riga.
To kake faɗa akan a tabbatar da luwaɗi da karuwanci da iskanci, akan a rushe sallah, a rushe wa'azi, a rushe koyon ƙur'ani, a rushe koyon hadisi, a rushe tafsiri, a rushe bautawa Allah. Da kuma demokradiyyar ta ɗauko haka, ko ba ta ɗauko rushe addini? Wannan yan demokradiyyar da aka kwaɓe su ne suka ce kiran sallah burwi ne, ɗimi ne, hayaniya ake wa mutane, hayaniya. Kiran sallah hayaniya ne, a daina shi. Da ƙyaho ana roƙo suka ce to a je a riƙa yi, amma a daina yawan yi. Kaga in kiran sallah ya zama hayaniya, sallah me za ta zama? A wannan wannan da aka rushen ma su, wannan wanda aka ba juyin mulki ba saboda tsabar demokuraɗiyya, sai da suka yi magana akan a daina kiran sallah. Amma kar ka manta, kwana ake yan night club suna sun sa manyan ofar suna yi. Shi kiran sallah kwana ake ana yi? To shi wannan kwana ake ana musu ba hayaniya ne, saboda iskanci ne, ya dace da iskancin. To haka Allah ke cewa za mu jarraba ku dan musan masu haƙuri man wa nabalu akhbarakum, sannan za mu jarraba menene ɗinku, ayyukanku. Menene jarraba ɗin nan? Dan mu sani. Allah ce dan mu bayyana abin ne. Dama Allah ya sani, amma idan baka yi haka ba Allah ya bayyana, kai ka gane. Yanzu haka kawai ana zama ka ce wancan shine in aka ce kar annabi ya ce kar ayi yayi, wancan kuma ya ma annabi biyayya, sai in aikin ya zo. Allah sa mu gane. Je kama gaba malam.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين له الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ke cewa yana ba mu labari game da kafirai, yace innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirta kuma suka raka kare al'umma daga fahimtar addinin Allah, ba sa so addini ya yadu, bar ma so suke ya mutu. Domin in za ka kashe addinin musulunci da jahilci kake kashe shi, ka hana mutane karatun addinin, ka ƙwace makarantu, ka ƙwace masallatai, ka ce a daina darasi a makarantu da masallatai. Ba haka ba, wancan gwamnati ta wucewa ta yi wannan dokai, duk makaranta tun da gwamnatin Nijar take ta gina masallaci ba. A cikin dokar gwamnatin Nijar, tun da abin Faransa ne, in ka gina masallaci da kuɗin gwamnati to za a rihe ka domin ka yi détournement. Ba a gina kabdin masallatai Nijar, babu ko ƙwaya ɗaya da gwamnati ta gina. Al'umma ce take haɗuwa ta gina kayanta, daman addinin ba ruwan gwamnati da shi. Kar ku manta nan Benin da Togo, kun gane ko? Da wannan Cote d'Ivoire da irin su waɗannan ƙasashen da nan Afirka ta Yamma. Saboda Kiristanci yana da yawa a wurin, sai suka sa duk ɗakin ibada wuta kyauta za ta sha, gwamnati za ta biya.